Neman tada hargitsi a ƙasar nan, suka kama suka yi ta dukansu sai da suka daina motsi. Bayan sun daina motsi, sun tabbatar sun mutu da wanda ba su ƙarisa ba, suka rinka yin dalarsu, suna ɗauko taya suna bunka musu wuta da fetur, sai da suka ƙone su tas. Kuma suka ɗauki hoto suka sa a live, suka sa a media, gashi a wayarka, gashi a wayata. A ƙasar da take wai akwai shugabanci, a ƙasar da take wai akwai soja, wai akwai ɗan sanda. An daɗe ana mana wannan cin kashin a arewa, ana cutar da mu. Na rantse da Allah, in mutum ɗaya aka kashe ɗan kudu a arewa, sai ka ji jaridun ƙasar nan sun cika, 'yan human rights, 'yan wane ne. Wata kafira guda ɗaya ta zagi Annabi a Sokoto, ana ce da ita Debora, yara suka kashe ta. Sai da Amerika ta yi magana, Ingila ta yi magana, ka shugaban ƙasa ya magana, malamai ma wasu 'yan rakiya suka yi ta magana, Allah wadare da wannan abin da aka yi. Yau gashi an kashe mana mutane mutum 16, kisan wulaƙanci da zubar da jini, kuma a kasa aka ƙone su. Suna da 'ya'ya, suna da iyali. Kun san me laifinsu? Kawai sun taho Kano sallah, sun taho Kano sallah. Ga dukkan alamu da ya nuna ba 'yan ta'adda ba ne. Muna shaidawa gwamnati ba mu yadda da wannan ba. Kuma wallahi shugabanni, wallahi zaman lafiyar mulkin ku adalci. Waɗannan mutanen da suke mana ta'addanci ba su fi mu rai ba, ba su fi mu lafiya ba, ba su fi mu ƙarfi ba. In 'yan iska suke ji, muna da 'yan iskan iskan da za su iya cinye su gaba ɗaya. Muna da ayoyi ne da hadisi da kuke kwantar da hankalinmu. Muna da malamai da suke mana wa'azi. Ba wani shege la'ananne mutumin banza ɗan kudu ko ɗan arewa da zai zo yana ci mana kashi, yana kashe mana mutane, muna kyalewa. Gwamnati, ki gyara in ba nema kuke ƙasar ta hargitse ba. Su da suka kashe mana mutane, muna fa da 'yan uwansu a cikin gari, muna da 'yan uwansu a garurukanmu, muna da, muna da, muna da, muna da. In mun ga dama za mu ɗau mataki mu yi maganin su. Sai mutum an ce ya kashe mutum ɗaya ma bai sai ya kashe shi ba. Amma me yasa zaman lafiya muka zaɓa? Me zai kawo zaman lafiya? Adalci. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, aiki ya same ka kuma ya shiga tarihi a mulkinka. Sai ka da mataki, sai ka bi mana hakkinmu. Ba mu aminta ba, ba mu yadda ba. In ba haka ba, zaɓe yana zuwa. Wallahi in ana kashe mu ba kwa bi mana kadu, wallahi sai mun rama. Idan ba mu rama a zahiri ba, za mu rama a ƙuri'a. Za mu saka mutum kuka da zai tafi ƙasar waje ya kasa bacci. Bi'iznillah. Ina lauyoyinmu, ina sanatocinmu, ina sarakuna, ina 'yan siyasa, ina masu samari matasa, ina 'yan 'yancin ɗan adam? Waɗannan mutane 16 me suka muku? Magana cewa gwamnati za a yi bincike, za a ɗau mataki a gaggauta da hotunansu muna gani. In ba za ku iya ba, ku ba mu dama mu tafi can mu je mu same su. Ba za mu bari ba, amma muna jira. Muna da doka, muna da oda. Wallahi ba mai bin doka da oda irin ɗan arewa musulmi. Haka ake mana wannan iskanci. Mutanen mu su ɗebi shanu a je kudu a ƙone tirelolin shanu, a ƙone masu shanu, a yi musu ƙwace. Haka kwanan nan ake ta nuna hotuna, an bi wasu Fulani ana ta harbe shanunsu, ana ta kashewa. Wai duk dai ana so a ziga mu, a tunzura mu. Babu wani wanda zai zo ya mana cin kashi a ƙasar nan. Ƙasar mu ce. Ko 'yan Kwatano ne mu, tourist ne mu, baƙi ne mu?
Ba mu da hasanai a ƙasar, ba mu da haƙƙi, muna jira a bi mana haƙƙi, kuma a gaggauta a ɗauki mataki na tilas yadda suka kashe mutanen nan, a kashe su, a nuna a ce ga abin da waɗannan suka yi. In ba haka ba, kun buɗe ƙofa duk wanda ya ga dama ya ɗauki doka a hannunsa a Najeriya, tunda ya ga ba a ɗaukar mataki. Wannan kisa yana cikin mafi munin abin da a Najeriya aka taɓa yi. Iyayen suna ta kuka, wani ya ɗebo kayan sallan 'ya'yansa a jaka an ƙone shi. Yaro ya ga ubansa yana kwance a ƙarƙashin taya yana cin wuta. Yaro ya ga ubansa yana gudu ana dukansa yana wayyo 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 a ƙasarsa. Duk gwamnan da ya san akwai ɗan jiharsa, lalle sai ya bi jinin wannan. Duk sanatan da ya san akwai ɗan jiharsa sai ya bi jini. Kuma gwamnati kafin a bata lokaci ta fara sakin kuɗin diya tukunna ga baki ɗayansu, gwamnati ta biya musu diya. In ba haka ba, a tsaye da aiki a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Jinin mutum ɗaya a ƙasashen Turai, in an kashe mutum ɗaya hutu ake bayarwa gaba ɗaya, komai ya tsaya a ƙasar. Amma wani abu sai Najeriya. Wannan abun da rashin adalci yasa Allah ya jarabe mu da ƙananan yara suka shiga daji, suka fi ƙarfinmu, suka fi ƙarfin sojojinmu, suka fi ƙarfin 'yan sandanmu. Yaro ƙarami ɗan 17, 18 yana riƙe da bindiga, ya zagi uban kowa, ya yi bidiyo, ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya ɗau hoton kansa, ya ce mu haɗu a wuri kaza, ko ba isa ba, ga su a daji ana ganin su. Kaka na cikin abin da zai ciyar da gwamnati gaba shine ta yi adalci. Muna kyauta da zaton gwamnati za ta yi mana adalci, amma in ba ta yi adalci ba, to lallai ta gayyato wa kanta tsiya da fitina. Fatanmu Allah ya ba ku ikon yin adalci, Allah ya ba ku ikon bin hakkin waɗannan mutane. Samari matasa masu rubutu, ku ta rubutu, hakkin ku ne, kuna da yanci a ƙasarku, ba wanda ya isa ya hana ku. Kuma ina faɗa 'yan siyasa, daman babban Allah ku da kuka imani da shi shine ƙuri'a. 'Yan arewa, ku daina mantawa, in ga muku ba daidai ba ku daina mantawa. Kar wani ya zo ya bi ku da wani abu alhali ga abin da ya kamata ya yi muku na dole bai yi muku ba. Matsalar mu mantuwa, matsalar mu kai zuciya, wato muna mantuwa, mu manta da abin da aka yi mana na zalunci. Muna fatan abi mana hakkin mu, ko muna addu'a Allah ya yafe musu, Allah ya sa yan aljanna ne, Allah ya ji kansu da rahama, Ubangiji Allah ya bawa iyalansu haƙuri. Rabbana alayka.
Saboda haka wasu suna fariya ne saboda suna da dukiya, wasu suna fariya saboda suna da yaya. Wata za ki ga ta yi haihu kawai sai ta dinga ma wata goron haihuwa. To shi to me a ciki? To ai Allah ya ba su amsa a gaba. Me Allah ya ce? Kul, ka gaya musu duk masu da'awar cewa an ba su dukiya suna fariya da ita. Kul, ka ce musu inna rabbi, ubangiji na, ya busudur rizqa liman yasha, ai yana shimfiɗa arziki ne ga wanda ya ga dama. Sannan wa ya qadir, yakan kaddara gwargwadon abin da zai ba wa kowa. Allah ya ce walakin na aktharan nasi me la ya'lamuna, mutane da yawa ne ba su sani ba. Kai da Allah ya baka wannan arzikin, Allah ne ya rubuta zaka samu. Ni ma din da ban samu adadin abin da ka samu ba, ban cire rai da samun fiye da abin da kake da shi ba, in dai da rayuwa. Ko ba haka ba? In dai da rayuwa. Amma in fariya za ka yi, to riƙe fariyarka, riƙe duk abin da Allah ya baka. Amma mun san kuɗinka ba zai siya maka haddan Qur'ani ba, dan mu mun samu haddan. Kuɗinka ba zai siya hadisan da mu muka karanta ba, kuma ka sani wannan hadisan da Qur'anin ya fi wannan abin da kake da shi. Kuɗinka kuma ba zai siya maka ba, sai ka koya. Haka ne ko ba haka ba? Abin kenan. Allah ya sake ba su amsa ya ce wa ma amwalukum wala auladukum. Na
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce to ai wannan tunanin da kuke mana banza ne. Wa ma amwalukum wala auladukum, ƴaƴanku, dukiyanku da ƴaƴanku da kuke fariya da shi, billati tuqarribukum indana zulfa, wanda kuke tunanin cewa zai kusantar da ku zuwa ga Allah kusantarwa ko? Allah ya ce to ƙarya ne, illa man amana, sai wanda ya yi imani. Imaninka kaɗai zai ƙwace ka a lahira ba ƴaƴanka ba. Imaninka kaɗai zai ƙwace ka a lahira ba kuɗinka ba. Shi yasa ko wancan Walidu bin Mughiran da yayi alfahari ya nuna wa manzon Allah cewa afara'aita, qul Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina ko cikin suratul Maryam, wa qala la utayanna malan wa walada, sai Allah ya ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, kalla, Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu, Allah ya ce wa ya'tina farda. Allah ya ce yanzu baka ga wanda ya kafirce wa ayoyin mu ba, ya ce wai in an zo lahira in za a kai shi wuta yana da dukiya da 'ya'ya za su kare shi. Sai Allah ya ce ga ya masa attala al-ghaiba, ya zo ya leƙa lahiran ya ga hakan za ta faru, am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko ya riƙe alƙawari da Allah ne cewa in an zo lahira 'ya'yansa za su kare shi. Allah ya ce kalla, ƙarya yake, ba zai yiwu ba. Sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta duk abin da ya faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, azaba tana jiransa. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, in ya zo lahira shi kadai zai zo, ba dukiyan bawa ba yayan, duk wanda ya tashi zuwa lahira shi kadai yake tafiya. To kin ga kenan Allah ya ce to wannan ƴaƴan da kuke zuwa kuke kuce cewa za su amfane ku a lahira, Allah ya ce ƙarya ne, wallahi sai wanda ya imani. Allah ya ce wa amila saliha, kuma ya aikata aiki na ƙarai, fa ulaika lahum jazaa'ud di'fi, wa'innan suna da azaba ninkin baninki. Idan suka aikata lada ɗaya, aikin lada ƙwaya ɗaya, sai a ninka ta ya zama 10, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah. Wa hum fil ghurfati aminun, suna cikin wani ɗakuna a aljanna suna a masu aminci, amma ba batun maganan ƴaƴansu ne za su kare su ba. To ko nan da ya ce illa man amana, sai wanda ya imani. Eh, ai mun faɗa jiya ƴaƴa suna ceto ko? To suna ceto ne inda imani ai. A'a, to yanzu misali da aka yi cewa yara, idan yaron ke haddace Qur'ani zai cece ki a lahira saboda kin bashi tarbiyyar hadda. Ai in baki wa Allah shirka ne, in kina wa Allah shirka wuta zaki je, ba ruwan Allah da ki. Daga ranan Allah ya raba tsakanin danki dawa yau da ɗa na iya amfana mutum a lahira da Annabi Ibrahim da baban Annabi Ibrahim bai tsira ba. Amma haka yana ji yana gani Allah yana cewa la ba za mu yafe mishi ba saboda ya mutu yana mushriki. To wallahi ƴaƴanka kawai za su baka kariya ne a lahira an ka ba su tarbiyya. Kai ma ka zama kayi imani. Lokacin da Allah ya karɓi ransu kayi haƙuri, to shine kai ma ka mutu da imani, to shine a lahira zaka iya samu wannan babban rabon. Amma wala duk yaran da kika tara a duniya ma sun kasa amfana ki ma bale a lahira. Sai ka haifi yaran yanzu nan koman naira 50 sai gagare ki, kuma ga yaran kina da shi, ba ma a je lahiran ba ma tukunna. Ko kuwa dukiya ne gashi ka tara, sai ka zo rashin lafiya ya kwantar da kai ka kasa warkewa, kuma dukiyar bata sa ka warke ba. Eh, akwai wani mutum da a ƙasar Italy ya kwanta bai da lafiya, duk maganin duniyar nan an masa ya ki warkewa, ga dukiya Allah ya bashi. Wallahi haka yasa dukiya da ko dukiya dinga watsi da su, ya ce ba su da amfani da ba su kama shi lafiya ba. Allah ce wannan te wanda ya imani. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi, kamar yadda hadisin da Abu Hurairah ya rawaito wanda Imam Muslim ya fitar da Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon sururunku, wala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, baya kallo zuwa ga sururukan da dukiyoyinku. Allah bai duba yawan nawa ka tara, ko nawa ka tara zaka tafi gaban shi. Bai duba yanayin suranka, kai kyakkyawa ne, fari ne, baki, ba ruwan Allah. Amma walakin yanzuru inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah yake dubawa shine zuciyoyinku da ayyukanku. Me zuciyanki ya kudurta game da Ubangiji?
Wace irin aiki kike shine abin da Allah yake dubawa. Amma duk abin da kika san kin tanada na duniya, wallahi aikin banza ne. Ƴaƴanki in kika tara su baki ba su tarbiyya ta addini ba, ba za su amfane ki ba a lahira. Amma in kika ba su tarbiyya ta addini tun daga nan duniya za su miki amfani, in kin mutu su miki addu'a. A lahira Allah ya kai ki aljanna dalilin tarbiyyar da su tarbiyya mai kyau. Amma yaran ma idan kika haifa ma kika ba su mummunan tarbiyya, wannan mummunan tarbiyyan kaɗai ya isa ya sake maki ji wuta. Dan in sun je lahira, in an je lahira ke za su cakumo, su cakumo uban su ce ba a ba mu tarbiyya mai kyau ba. Allah tambaye su, su suka ki sa ma hanya mai kyau. Tambaye su sun ki sa ma makaranta magana addini. Bakin shiga uku ba. Yau haihuwa ta miki rana ba ta yi miki rana ba. Haka kusan wa irin wani irin yara kuke haifowa. Kar ki haihuwa yara kawai ki zuba su kawai shikenan turo shikenan kowa ya kama kanshi. Amma ba wanda cikin su ba wanda yake da izo 10 mai kyau akai. Ai ko wannan haihuwa ba ta yi rana ba. Duk cikin su ba wanda zai iya share miki hawayenki. Kawai dai gashi nan sunan kina da yara amma baki daina wahala ba. Kina da yara ba wani a duniya fa ma ba a shirya wa amfanin ba. Kuma ba su san addini ba, ba su yi karatun boko ba, ba su yi na addini ba, ba su yi sana'a ba. To yanzu wannan haihuwa me amfanin shi? Eh, ai bai da amfani. Amma Allah ya taimake ki ki haifi yara su yi sana'a, su yi karatun boko, su yi na addini. Dan mu karatun boko mun wajibi ne ma a wajenmu. Yaro yi karatun addini, yi na boko, ya kuma yi sana'a. A kar a sa shi karatun boko, yi na addini kuma ba a koya mai sana'a ba. A wannan zamanin matsala ne. Wannan ma wata matsala ce mai zaman kanta. A'a, yayi karatun addini, yayi na boko, kuma ya koyi sana'a. Wannan abin guda uku ya isa ya rayu a ko'ina. Duk inda zai shiga a duniya ba zai kaskanta ba. Kuma ko kin mutu a yau ubansu ya mutu bai ban mashi naira 5 ba, ya ban mashi gado mai ƙarfi. Gadon da ba za a iya kwacewa ba, gadon da ba za a raba da kowa ba, shi ya ci kayansa. Ko kuwa amma in dukiya ne ba shi shekara ɗaya ta ƙare. In gida ne aka raba ba shi shekara ɗaya kowa ya siyar ya tashi. In fili ne kowa ya kwashe. Ko ba haka ba? Amma ilimi fa, tarbiyya mai kyau fa, duk inda ya wuce za a ce kai wanda yaron Allah ya baban Allah, Allah ya saka wa babansa da alheri. Kullun za a riƙa tuna cewa baban ya bashi tarbiyya mai kyau. Amma ina ki tara musu dukiya, wala ba mafita bace. Dauki yaran ka kai shi makaranta mai tsada, duk ba ita bace. Me wace tarbiyya ka bayar ita ce abin magana. Ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar da aka biyan naira miliyan 1, amma addinin su ya lalace, na an yi baya ba tsari. To duka wa'annan abubuwa yana da kyau mu lura da su game da 'ya'yan da Allah ya bamu. To shi yasa Ubangiji ke cewa to wa'annan 'ya'ya da Allah ya baku ba za su zama masu amfani a lahira ba sai wanda ya yi imani. Haka ki yi imani, ki aikata aiki na ƙwarai, 'ya'yanki ki tasa su akan addini. Tarbiyya kaso 90 cikin 100 yana hannun mata ne. Uba kuma shi kawai dama zai amfani da ɗan ƙarfinsa ne da barazana kuma ya ƙara abin ƙarfi, amma dama ke ce mai tarbiyya. Yaran ki sun yi sallah ke ne, ba su yi sallah ba ke ne, sun je makaranta ke ne, ba su je makaranta ba ke ne, ko ba haka ba? So amma za ki zo ki ga yanzu yaran da ba sa zuwa makaranta suke zaman banza 'ya'yanmu ne. Kuma kullum zubawa ake. Yana da kyau a yi haihuwa, amma wannan haihuwar da ake marasa amfani ba da daɗi. Amma yana da kyau ku haifi yara sosai, mu ga muna da yawa. A ce muna da yawan nan yana da daɗi. To amma yawa mai amfani ko? Wani ya zama injiniya, wani ya zama likita, wani ya zama soja, wani ya zama ɗan sanda. Ba za su kare mu ba, ba za su bana amfani ba. Za su yi. Duka haka ake so. Wani ya zama limami, kinga za su zama mana masu amfani. Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya. So ina ji za mu tsaya a nan ko lokaci yayi ko? Sai mu tashi aya ta 38. Akwai tambayoyi ne da yawa? Ba yawa. Ba gane ba. Guda nawa ne to? Wanda kika tuna? To.
Shara da daddare da yin magana a bayi da kuma abin da kiran sunan mai sunan mahaifiya.